وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. باب قتال الجاني وقتل المرتد. Babin da zai mana bayani akan kashe wanda ya aikata laifi, a kashe shi, a ɗauki matakin kisa a kansa, da kuma kashe wanda ya yi ridda. Kashe wanda ya yi ridda, me ake kira ridda? Shine barin addinin musulunci. Mutum yana cikin addini ya fita daga addini, ya faɗi wata kalma da za ta janyo masa fita daga addinin musulunci, shi ake kira ridda. Ko ya ƙaryata kalmar shahada, ko mutum ya ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallama wal iyazu billahi, ko mutum ya ƙaryata wani abu daga cikin rukunan musulunci, to ridda kenan. Mutum yana cikin musulunci ya fita daga musulunci, ko ya faɗi wata kalmar da ta sabauta masa fita daga cikin musulunci, to wannan shi ake kira ridda. To shi kuma hukuncin wanda ya yi ridda a musulunci, za a kashe shi ne ko da ya ce ya tuba. Shehu Halil yana faɗa wai qatalul zindiqu wa in azharat taubata, a faɗin cewa wasu cewa zindiƙanci ridda ne, domin ba a samun zindiƙi sai wanda ya yi ridda ya bar addinin musulunci, wato ba a samun zandaka sai wanda yake ya fita daga cikin addinin musulunci, to a kashe shi kuma ko da ya aikata wani abu na tuba. Yana daga abin da ake kira irtidadi, mutum ya ce sallah ba ta wajaba a kansa ba, ko ba dole ba ce sai ya yi sallah, to wannan ridda ce kada. Ko ya faɗi magana ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan ridda ce kada. To ko da fa mutum ya tuba a irin wannan janabin, to sai an kashe shi, sai an ɗauki matakin kisa a kansa. To wannan babi dai zai mana bayani akan qitalil jani, yaƙar duk wanda ya aikata wani aiki mummuna, to a tsaya a yaƙe shi, a juyo da shi daga wannan aikin da yake yi ta fuskar ɗaukan mataki. Amma shi matakin ba wai mutane ne ake so su ɗauka ba, hukuma ce ake so ta ɗauki mataki. Hukuma ita ake da buƙata ta ɗauki mataki, ba mutane ba. Shi ɗan adam ko me aka yi maka, ko me aka yi maka na laifi, to ba a sharɗanta cewa karama ba. An wajabta maka ka kai ga alƙali ya yi hukunci akan wannan abin da ya afku a gare ka, amma ba wai kai ka ce za ka ɗauki matakin ramuwa ba. Shi kuwa murtaddi ba wanda aka yadda dama ya kashe murtaddi dan ya yi ridda kai tsaye ya faɗi magana tabbatar da musulunci, to aka ce ba a yadda ya ɗauki mataki ba, domin wannan zai saddin lizzari'ati, kada ya bayu zuwa mutane su dinga wa mutane sharri da ƙarya. Da zarar kuna da wani alaƙa mummuna da wani, kawai sai mutum ya ce ai abu kaza ya faɗa wanda ya fita daga shi da musulunci, shi yasa na ɗauki mataki. To shi yasa ko da ya faɗa ɗin sai an kai shi gaban alƙali kuma shaidu sun tabbatar da haka, ko da kwa da ikirarin bakinsa, domin ba a kashe mutum da zarar ikirarin bakinsa, dole sai an samu shaidu sun tabbatar da haka. Na'am.
عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما
An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Abdullahi dan Umar ya ce,
قال رسول الله صلى الله
manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
من قتل دون ماله فهو شهيد.
duk wanda aka kashe shi yana ƙoƙari akan kare dukiyarsa, to wannan mutumin ya samu ladan shahada. Shi yasa shahidi iri biyu ne ko? Akwai shahidin duniya, akwai kuma shahidul akhirah. Shahidin duniya wanda ya mutu a fagen yaƙi don ɗaukaka addinin Allah, aka kashe shi, to wannan shahidi ne na lahira. Wanda ciwon ciki ya kashe shi shahidi ne na lahira. Wanda garu ya faɗo masa shahidi ne na lahira. Amma irin waɗannan abubuwa wanda aka kashe mutum a kansu, to shahidi ne wanda ake ce masa na duniya. A duniya mutlaƙan, a wato wa'ancan su ne shahidai na duniya, domin a fili an tabbatar musu da shahada saboda wani abu da ya faru a gare su. Shahidi na lahira kuma shine kamar irin wannan, wanda ba a wajen yaƙi ya kashe shi ba, ba ciwon ciki ne ya kashe shi ba, ba gobara ce ta kama shi ba, ba ruwa ya faɗa ba, a'a, wani abu yayi sai ya sabauta masa samun shahada a wannan abun, sai a ce to wannan shahidi ne amma na lahira.
An fahimta? Shahidin lahira za a yi masa wanka kamar yadda ake yi ga wanda ya mutu. Shine wanda ya mutu a gurin yaƙi, shi shahidi ne na duniya, shahidi ne na lahira. Domin a duniya in ya mutu a gurin yaƙi ba a sake masa wanka. Da wannan wankan da ya fita yaƙi ake zuwa a binne shi. Shi yasa ba a masa wankan gawa, shi yasa ake ce masa shahidin lahira. To shahidi ko wanda ciwon ciki ya kashe shi shahidi ne, amma za a yi masa wanka, za kuma a yi masa duk abin da ake yi wa al'umma, za a yi masa sutura da likkafani. To amma shahidi a wajen yaƙi ba a canja masa likkafani, ba kuma a yi masa wanka. An fahimta? Shi yasa za ga yadda aka yi yaƙoƙi da Annabi sallama, wayanda suka aka kashe su a gurin yaƙin ba a yi musu wanka ba, ko ba a canja musu likkafani ba. Duk ya faru haka. To amma wanda ya mutu a wajen kare dukiyarsa, mutum ya zo zai kwashe ma dukiya, ka tsaya tsayin daka cewa bai isa ya kwata ba, domin haƙƙinka ce, halal ɗinka ce, har ta jayo ya kashe ka a wannan abin, to ka tabbata ka musu shahidi. Kana da ladan wanda ya mutu shahidi idan wannan abin ya kashe ka. Kaga wato wannan ƙarara hadisin yana ayyana mana cewa ne ita dukiya abar kulawa ce, ita dukiya abar tsayawa a kula da ita ne ƙwarai, domin ma gashi an baka sitamfi a gurin kare ta don kakka bari a tsare ta ka ba ita, ka kare wannan haƙƙin naka na dukiya, to Allah tabaraka ta'ala sai ya baka ladan wanda yayi shahada. Shi yasa kuma dukiyar fa ko kaɗan ce ko mai yawa, in dai dukiyar ka ce, to wannan tabbas Allah tabaraka ta'ala zai baka ladan wanda ya shahada. Saboda haka mutum ya kula da dukiya, tana da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Sannan kuma hadisin yana ayyana mana duk mutumin da ya zo yana so ya ma ta'adda akan abin da yake na dukiyarka, to kakka bar shi, domin in ka bar shi ka buɗe masa ƙofar ci gaba da yi. Shi yasa da yawa waɗanda ake ta kidnappers ake ta faɗa, har littattafai ma wasu bayan Allah sun yi, kamar Imam Makari har littafi ya yi akan wannan ƙariya, cewa duk mutumin da aka kashe shi, aka kama shi, aka ce a kawo miliyan 100, to ɗan uwan kas su ba da miliyan 100n, su bari a kashe shi. In aka yi ɗaya, biyu, uku, waɗannan da suke wannan abin za su daina. Amma aka ci gaba da kai musu, ta yi kuma a kai kuɗin kuma su kashe mutumin. An yi ba ɗaya ba ba biyu ba. Shi yasa to a riƙe dukiyar ya fi a bari a je a kai kuma a yi asarar rai. Sannan kuma in an ba su ba dainawa za su yi ba. So da kai ka riƙe miliyan 100n ka tana da matuƙar amfani, tana da matuƙar amfani a wurinka. Ƙarshen ta shi wannan ɗin ya dawo har ya gama rayuwarsa ba zai moranta maka miliyan 1 ba ma. To amma dukiyar ka ta miliyan 100 za ka iya cetar sama da mutum 100 da ita. To ashe ko wannan miliyan 100n ta fi daga ka ba da ita don a fanso wani kawai. Shi yasa idan ɗan ta'adda ya yi ta'addanci a kanka, to kar ka ƙyale shi, ka zuba masa ido, ka nuna iya ƙoƙarinka cewa bai isa ba. To wannan za ta sa ko da an kashe ka, to an kashe ka ne a matsayin kayi shahada a gurin Allah. Sa ɗan fashi ya shigo gidanka, Allah ya kiyaye, ko wani ɓarawo ya zo wajenka, Allah ya kare, yake so ya ɗauka wani abu naka, to kai duk yadda za ka yi akan ka nuna masa jarumta da cewa bai isa ba, wannan abun naka ne, ko da kashe ka yayi, to kai ka shiga cikin shahidai. To tabbas in suka ga cewa in sun zo za a yi sai dai mu mutuwar kaskoni da kai, to na tabbata su ma ba za su riƙa zuwa ba. Amma mutum ya zo kana ta tsoro, ya kudindine ka, ya ɗaure ka, yi sakato da kai, ai ba a san mumini da saranda ba. Mummuni ba a san shi da saranda kawai ga wani abokin gabansa ba, sai ya ga iya yadda numfashinsa ya ƙare, sannan sai ya haƙura. So da haka ake da buƙatar jarumta. Amma ba ana motso ka wai Allah na ko yake nan mutum ya fara iyo an fara tasowa ba. A'a, kai waye kace kai ko daga ina, kai ma waye, ka nuna jarumta da ƙoƙarin iya abin da Allah, to ka kaddara ko kashe ka yayi, kana da ladan shahada. An fahimta? Sai yasa in dai akan kare dukiyarka ne, kankanuwar dukiya ko dukiya mai yawa, wannan shahada ce. Saboda ka ashe dukiyarka tana da matuƙar daraja a wajenka, kuma ka tsaya ka kare ta, lada Allah subhanahu wataala zai baka. Na'am.
رواه أبو داود والنسائي والترمذي وصححه.
Imam Abu Dawuda shi ya fitar da wannan hadisin, da Nasa'i da Tirmizi, Tirmidhi ya ce hadisin nan fa ingantacce ne. A ruwayar Tirmidhi ya ce hadisin ingantacce ne, sai dai ruwayar Imam Bukhari shi ma ya fitar da wannan hadisin. A ruwayar Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kare da a gare shi, kuma marfu'i zuwa ga manzon Allah. Sai na Abu Huraira ce yake cewa manzon sallama ya ce ara aita in ja'a rajulun ya'khudhu mali, qala ya ce qataltuhu ko qatilhu, inji manzon Allah. Yanzu mutum ya zo yana so zai kwacen dukiyata, ya Rasulullahi, na zuwa masa ido kurin ya kwata ita bi. Annabi ya ce ka yaƙe shi. Ƙala ya ce to in na yaƙe shi, a ra'aita in qataltuhu ya Rasulullahi, to wajen yaƙarsa in na kashe wannan mutumin fa? Ƙala annabi ya ce huwa finnari, shi ɗan wuta ne mutumin. Shi da ka kashe shi da ya zo zai kwaci dukiyarka, in ka tsaya tsayin daka bai isa ba ka kashe shi, to shi ɗan wuta ne. Kai kuma in ya kashe ka shahidi ne. Saboda kai kana da riba ko ta ina. Saboda kai kamata ka ƙyale shi kana gaino ya ɗauke dukiyar kai tafi da ita ba. Ai almanaya wala danaya, ka yadda cewa wa khairul mana wa khairul matsa rukubul manaya. Ai ka yadda a ce ka mutu a gurin ɗaukaka addinin Allah ko abin da zai baka shahada ya fi ma a ce ka guje wa mutuwa, wanda kuma qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, duk inda ka tafi sai ka zo ta riske ka. Sannan a harbe ka a ƙirji ya fi a ce a baya aka harbe ka. Eh, a samu suka a kirjinka an san gaba da gaba ake, amma aka same ka a baya guduwa kai aka harbe ka, ka zama matsoraci, ka zama matsoraci. To kuma ba a buƙatar musulmi ya zama yana da wannan sifa ta jin tsoro. So da kai kana da lada guda biyu, ko dai a kashe ka ko kuma kai shahada, ko ka kashe shi shi ya tafi wuta. So da ka tsaya tsayin daka, kada mutum ya bar dukiyarsa ta salwanta a banza.
وعن عمران بن حصين رضي الله عنه
An karɓo hadisi daga Imran bin Husainin, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Imran bin Husainin yana cewa
قاتل يعلى بن أمية رجلا.
Ya ce Ya'la bin Umayyata, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya yi rigima da wani mutum.
نعم.
Ya yi rigima da wani mutum. Wannan mutum ba a bayyana sunansa ba, amma an ce mai masa hidima ne, kamar yaransa ne.
نعم.
Sai rigima ta kaure tsakaninsa da shi.
نعم. فعض أحدهما صاحبه.
Ɗaya a ciki sai ya ciji ɗaya, ana faɗa sai ya sa hannu ya ciji ɗayan.
نعم. فانتزع يده من فمه.
Da ya tashi zai zaro hannun daga inda aka cije shi.
نعم.
An fahimta?
نعم.
Yana zaro hannunsa daga bakin shi, an ce ya alam ne ya sa wancan yaron nasa ya kama masa hannu ya ciza.
نعم.
Shi kuma ya ala sai ya jawo hannun daga cikin bakin.
فنزع ثنيته.
Sai haƙorinsa na gaba sai ya cire.
نعم.
Sai haƙorin gaba na wannan da ya cije shi sai ya cire.
نعم. فاختصما إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
A aiko sai kici kici rigima, sai aka tafi gurin shugaban alƙalai. Eh, manzo Allah sallama, sai aka zo wajen manzo Allah sallama cewa ga ƙariyar da ta faru.
نعم.
Garin fitina ana ta rigima, wane ya cije shi, ga shi ya cire masa haƙuri.
نعم. فقال
Sai annabi sallama ya ce ya abdu.
يعض أحدكم. نعم. يعض أحدكم كما يعض الفحل.
Yanzu ɗayan ku ya yi cizo sai ka ce raƙumi.
نعم.
Ya yi cizo kamar raƙumi.
نعم.
Cizo ai sai mata.
نعم.
Kaga ana faɗa mutum ya cizo ai an fi ƙarfin zago, ai sai mata, ai ba a cizo.
نعم.
Namiji ɗan uwanka ka cije shi.
نعم. لا دية له.
Manzo Allah ce ya tafi ko ko ba za a bashi ba. Ba diya, ba diya, domin cizon da ya yi laifi ne, cutarwa ne ga abokin rigimar tasa. Shi ko garin ya ƙwace daga cizon da ya masa ne ko zai janyo fitowar wannan haƙorin. Saboda haka yanzu babu diya, yanzu haƙorin ya fita a banza. Wanda kwa karatun da muka yi a baya sai ya bashi ne raƙumi 5 ko 10. Yawwa, ina ya zama raƙumi 5? Ya tsale fa aka ce wannan kwarhan haƙori sai ya fizge, sai ya bashi raƙumi 10. To amma sai manzo Allah ya ce tafi babu diya, kai ma gobe ka ƙara yin irin wannan. In kaga an fi ƙarfinka, to me ma yasa za ka yi faɗa? Me yasa za ka yi faɗa?
متفق.
Buhari da Muslim suka fitar da wannan hadisin.
واللفظ لمسلم.
Lafazin da aka rawaici wannan hadisin na Imamu Muslim ne.
Shi yasa wannan hadisi hadisi ne wanda ƙarara yana nuna mana waɗansu abubuwa kamar guda biyar. Abu na farko, hadisin yana hana duk wanda yake cikin wani hali na fushi ya ce bara ya ɗauki mataki, domin fushi ne ya motsa har aka yi faɗa. To a fakaice hadisin yana hana mutum ya tsaya ya fushi, sannan yana koya maka haɗiye fushinka gwargwadon ikonka, ka zamanto wal kazimin al gaiza wal afina anin nasi wallahi yuhibbul muhsinina. Haka ake da buƙata, duk abin da aka yi kaka yadda a haɗa jiki da jiki, ka yi iya ƙoƙarin ka banda kai laushi ko kai duka. Duk magana ta wuce fatan baki to nan ta zama ta'addanci, to kar ka yi ta. Faɗa ba naka ba ne, faɗa a yi shi da baki ko a yi a rubuce, ba dai kai faɗa da jiki da jiki ba, saboda ta yi mutum ne a ƙarar kwana, kana buge masa ido sai idon ya tsiyaye, kana dukansa sai ya faɗi ya mutu, sai ka ji an ce an kai ka life imprisonment, an kai ka kurkuku tsawon rayuwarka. Ko kana dukan mutum za ku faɗa laushi ka buge masa ido, shikenan idon ya zama ya samu lalura ya makance. Sai ya to kai ma yanzu wannan laushin da kai a cikin sakan 5 ya janyo maka kwakulewar ido, ka zo ka rayu ba ido, ko ka biya diya ta rabin diya da aka faɗa, ka cire mutum idanu, kaga ya janyo maka fitina. Shi yasa ba a buƙatar yawan fushi da kuma ɗaukan mataki lokacin da ake cikin fushi. Sannan yana koya maka yin haƙuri a lokacin da wani abu ya same ka. Na biyu, duk sanda aka cutar da kai to kar ka ɗauki mataki, ka tafi gurin annabi. Fahtasama ila annabi. Kaga shi da aka cire haƙorin bai ce ya tsaya sai na fitan maka ba, sai aka tafi gurin manzo Allah sallama dan me? Dan ya fitan masa da wannan kisasin. An fahimta? Shi yasa kada mutum ya ce an masa rauni shi ma sai ya rama, ba a yi. Alƙali aka sani da aka yi masa ya fitan maka da wannan haƙƙin naka. Abu na uku, wanda duk ya fara taso da fitina ya zunguro ta, to duk abin da aka yi masa banza ne, ba za a biya diyarsa ba. Tunda wannan rigimar da aka yi shi ya janyo har ya ne ya cije shi, garin cizon da ya fusgo hannun shine cire masa haƙoransa. Saboda haka duk wanda ya farar da wata fitina to duk abin da aka yi masa ba za a ce sai an ɗauki mataki ba, shi ne ya janyo. An gane ko? Al-mubtadi bi ta'addi, wanda ya fara ta'addancin to ba magana a ce sai an masa sakayya. In dama shi zo ya zungure kai kwaɗa maka mari, garin ka bi shi sai ya faɗi, yana faɗuwa sai kafarsa ta karye. To ai ba mamaki a ce sai ka kai shi gidan dori, ba magana a ce sai ka zo ka sai masa magani, a ai shi ya maka wannan ta'addancin. An fahimta? Sai kuma gashi manzo sallama ya siffanta su da cewa wanda ma yake irin wannan ɗabi'a, ɗabi'a ce ta me? Ta dabba. Kaga manzo Allah ya ce ya abdu ahadukum sahibahu, yanzu ɗayan ku ya iya cizon ɗan uwansa kamar ya Abdul fahru, kamar yadda raƙumi yake cizo. Kaga Annabi sallama ya siffanta ne me yin irin wannan da cewa kamar raƙumi yake, saboda mummunar ɗabi'ar da ya aikata. An fahimta? Kaga kenan faɗansa kamar raƙumi yana maka ba ɗabi'a ce mai ba ɗabi'a ce mai kyau ba, ba ɗabi'a ce da ya kamata mutum ya aikata ta ba. Allah ya kare mu. Na'am.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه
Haka nan an karɓo hadisi daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kare da gare Sayyidina Abu Huraira ta yake cewa sallallahu alaihi kaji ba Abu Huraira ta saboda girmamawa bai kira sunan annabi ba, sai ce Abul Qasim, wanda suke cewa za a yi salati ba za a sissirta a ce sayyidu ba ko sai dai kawai a faɗa sallallahu Muhammadin.
قال أبو القاسم صلى الله عليه وسلم.
To ga Abu Huraira da zai faɗi sunan annabin bai faɗa ba sai faɗi shi da alkunyarsa, saboda jin nauyi. Wato azziruhu wato waqiruhu, haka Allah ya ce ku ji nauyin annabi ku girmama manzon Allah. To shi ma yana daga ɗabi'ar manzon Allah yakan kira su da sunan alkunyarsu, bai fiye kiransu da suna kai tsaye gatsal gatsal, sai dai ya sitirta musu suna, ya sa sunan ƴaƴansu ko sunan jikokinsu ko ya musu wata alkunyar da zai dinga kiransu, kamar Abul Hasanaini ko kamar Abu Abdullahi, kamar Zunnuraini, haka manzo Allah yake musu wannan alkunya, ko Abubakar, duk alkunya ce manzo Allah yake musu. To su ma in sun tashi za su riƙe manzo Allah alkunya. Wani lokacin ba sa kiran sunan manzo Allah. In ka ga mutum ya zo Madina ya ce ya Muhammadu, to baƙo ne, mutumin ƙauye ne. Wallahi ba ƙauye ne, ba ɗan birni ba ne.
Ba ɗan birni ba ne, ku yi haƙuri yan uwana na ƙauye. Kagan shi babu ruwansa, kowane ne zai kira sunansa gatsal ba tare da ya suturta ba. Mu ko yanzu nan a birni ko kaka zaka ji ana cewa ko da dai na zamani ne, da ne muke cewa ya kumbo ko kawu ko baffa ko na ɗan uwan uba kenan. In wanne kuma a ce malam ko a ce gidan liman misali, da ana faɗa. Amma yanzu duk abin yamu ya canja, mu ma ya koma anti anti. Anti na ce, wallahi uncle ɗinmu ne. Me uncle? Ai cousin ɗina ne. Me kenan? Kana bahaushe ne, wallahi anti ce. To me anti? Kanwan uwa ce ko yau uwa ce? A wallahi anti na ce. A'a, antinki yakki ce kenan? Ka rasa me ma'anarsa. Duk wasu kalmomi an zo an shakuɗa mana su da al'adunmu, ya zama ba ka iya ganewa. Da da ka ce gwaggona ce, an san matsayinta. In ka ce ya kumbona ce, an san matsayinta. Ko an ce ya findo ko ya gwalgwal, duk mun sani, ko ya dukko, duk muna da su, kuma ka san me ake nufi. Ko a ce baffa na ne ko kawuna ne, to an san me ake nufi. Amma yanzu ba duk wannan ɗabi'o'in da al'adun namu da aka sani sun buruwa, sun fara shafewa. Allah ya kare mu. So sa so dai ana daga alkunya kin bayyana wannan suna. Manzo Allah zamanin sa ma har cewa ka ƙara kiran wani da wannan suna. Yana tafiya wata rana sai wani ya ce ya Abul Qasim, sai manzo Allah ya waiwaya sai ya ce a ba kai ba. Sai ce ba kai ba. Shikenan manzo Allah yana dawowa sai yayi shela aka taru, sai ce daga yau kan wani ya ƙara kiran kansa da suna Abul Qasim. Kai ma da ake ce ma Abul Qasim na canja maka. Kai zamanin sai na Umar ma sai da ya hana a kira mutum da suna Muhammadu. Ce duk mai suna Muhammadu na canja masa suna. Saboda jin nauyin abun a tsakaninsu. Sai ya dinga caccanja wa mutane suna. To daga baya dai abun mu yanzu gashi ma sai a sa Muhammadin kuma ka ji abubuwa marasa daɗi. Shi zan Allah ya ce idza sammaitumul walada Muhammadan fala tusabbihu wala tuqabbihu lahu wajha wa wasi'u lahu majlisa. Yace in kun kira suna ɗanku Muhammadu to banda duka, banda zagi, banda cin fuska, kuma in ya zo guri ku buɗa masa ya zauna. Kaga har Muhammadu Umar ma. Muhammadu Umar. A wani wata masa guri saboda darajar suna. Amma yanzu ka sa shi a cikin yara, yaro bai san darajar ba, suna wasa, ya kake gani irin zage-zagen nan na yara. To don wannan alfarma sai na Umar ya ce ka a saki, duk a cire. Shi yasa an sa to sai a sa kuma wani laƙabi. Sai a sa wani laƙabi da za a dinga ambatan wannan. Amma shi sa Alhaji Muhammadu su ban nasu. Eh, ka a cire, a bar shi yadda yake Alhaji Muhammadu. Haka za mu yi ta kira muna jin daɗi. An samu Alhaji Muhammadu ko? Na? Ko ɗan gwarzon, to kuma kuna kinaya kenan. A to ba mu san wannan laƙabin ba. Mu Alhaji Muhammadu dai muka sani. Ko a dawo da shi ɗan gwarzon. Yau ba ban maka sunanka. Yace ya ala Abul Qasim, Abul Qasim manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kenan ya ce da mu.
لو أن امرأ اطلع عليك بغير إذن.
Da a ce mutum zai zo ya leƙo ka ba da izinin ka ba.
فحذفته بحصى.
Ka ɗauki dutse ka jefe shi da ita.
ففقعت عينيه.
Ka cire masa ido da sababin dutsen da ka jefa masa.
لم يكن عليك جناح.
Manzo Allah ce ba komai a kanka. Lafiya lau, ka jefi banza, ka cire idon wofi. Mutum kana zaune ta yi a cikin gidanka. Kawai mutum ya leƙo gidanka ya ganka a tsakar gida cikin iyalinka. Ta yi kana zaune irin zama na gida da mutum yake, ta yi matanka suna zaune zama irin na gida ba tare da suturce jiki ba. Mutum ya ɗauki dutse ya jefe shi cewa ka ga mutumin kawai ya jeho masa dutse sai ya same shi a ido, sai idon ya tsiyaye. To wannan ba abin da za a yi ma, ka jefi banza. Kaga kenan a fili ƙarara me ake nuna maka? Shiga hurumin da ba naka ba, da tsinkayen al'auran mutane ko bincike akan lamarin mutum, wannan haramun ne mutlaka. Kuma idan ka aikata duk abin da ya same ka, wannan ba za ka yi ƙara ba, kuma ba za ka yi ce da laifin wannan da ya maka abin sai an ɗauki mataki. Shi aka ce ma aljani, wanda ya jawo wa kansa laifi, shine qitalul jani, mutumin da ya jawo wa kansa laifi ya ɗora. Daga wannan ne malamai suka hana bibiyar al'auran mutum akan me yake rayuwa. Kawai ya je ya zauna nan gurin, so kake kaga meye mu'amalar da yake.
To jin wannan ta sa mutum ya ɗauki wani mataki ya maka, to wannan babu kawai. Ko kawai yana cikin gida ka leƙa masa gidansa, to kuma za a hau sama. Shi yasa za ga duk iyayenmu ka karatu ne fa, in za a hau sama a gida sai an aika ne, amma fa a da ne wannan. Da ba yadda za a yi babanka za a yi gyaran sama ya bakka ka hau sama ba tare da duk maƙota an ji an me ba an sanar da su. Ana zuwa ce a sauko lafiya, a sauko lafiya. In falwayar unguwa za a hau sai an yi shela cewa za a yi gyaran wuta saboda kada a loka asirin wani. Ka gani karatu ne a fili ake wa mutane a aikace, amma mu yanzu ko babu. Yanzu sai ga na hau saman gidana ina gyara ba tare da ba na sanar da kai ba, sai dai kawai ka ganna a sama ko ka ga ma'aikata na a saman gida. Wannan haramun ne, haramun ne. Kuma da za ka ga mutum kana tsakar gidan ko ka fito ko matar ta fito daga ban ɗaki da buta, kawai ta ga mutum ce na ha'ila. In ka zo ka ɗauki wani mataki ka jefa ko kai wani abu yasa ya rikito ya ɓalle ƙafafunsa, ba wanda zai ce maka dan me. Gobe ma wani ya sake hawa ba da izinin ka ba.
Sai dai can a je aikin daji lokacin kawai gidana na aiki.
Na'am.
An san ma yana aiki, sai kawai wani ya shigo min gida.
Ka ji ko?
Kawai zo ya ga mai gini su ga
Ya sai magana da shi ba da izini ba.
Ba da izini ba.
Sa ba daidai ba ne. Wannan hadisin ƙarara yana nuna mana haramcin shiga ko kallon al'auran mutum ba da izininsa ba. Kallon al'auran mutum ba da izininsa ba. Shi yasa yana daga doka a likitanci, maras lafiya privacy ko mara lafiya baka isa a gaya maka abin da yake damunsa a gabanka ba, ko da ɗansa ne ko matarsa, sai in ya yarda. Amma kai yanzu ka je mutum so kake ma sai an ji abin da yake damunsa a tare da kai.
Likitoci ba sa faɗa.
Ba a yin haka. Doka ce, saboda tsaraicinsa ne, sirrinsa ne. Kama ya ji me yake damunsa ne, sai ka ji. To Allah ya ba shi lafiya, ya jikin ya masu, to Allah ya ba da lafiya, shikenan. Amma mutum ka tsaya sai ka ji abin da yake damunsa, ko matarsa ce ko ɗansa, to likita ba zai faɗa ba sai in mutumin ne ya yarda a faɗa. Wannan doka ce, saboda tsaraici ne. To ballantana kuma gidan mutum kawai ka shiga ba da izini ba, ko ka haura ko ka hau sama ba da izini ba, iyalinsa su hango ka. Wannan kuma hadisin karara ya nuna mana cewa wannan abun bai halatta ba a tsarin addinin musulunci. Haka kuma daga wannan malamai suka yi istinbadin fito da wasu matsaloli cewa baya halatta ko kaɗan, baya halatta. Menene abin da baya halatta? A samu a ce mutum zai gina gida, in ya gina gida kuma gidan nasa ya yi tsayi fiye da gidan maƙocinsa, ta yadda daga gidan maƙocin zai iya tsinkaye gidansa, ko daga gidansa zai tsinkaye gidan maƙocin, ko da iya filin tsakar gida ne. Wannan mutlaƙan abin da ya aikata haramun ne. Sayyidina Umar, Allah ya ƙare da gare shi, lokacin yana khilafa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai aka aiko masa daga ainihin Misra Yazid bin Abi Habib, Allah ya ƙare da gare shi, yana gwamnansa. Sai ya rubuta wa Amr bin al-Asi, lokacin sai na Amr bin al-Asi sai ya rubuta masa wasiƙa cewa ga wani Amr bin Habibin shine yayi gida a Misra, ya fara yin bene wanda duk gidajen unguwar suna ƙasa da shi, sai yayi wannan benen. Sai Amr bin al-As ya rubuto takarda zuwa ga Sayyidina Umar cewa meye matsayin wannan bene da ya gina. Sayyidina Umar ya ce salamun alaika amma ba'du, ya ce bayan haka, bayan sallama gare ka, to ina gaya maka fa innahu balagani, na samu labari anna Kharija bin Huzafata bin Gurfata bana Gurfata, ya ce na ji labari cewa Kharijatu ya gina wani gida, walaqad arada an yaddale ala aurati jiranihi, ginin gidan ya bayu zuwa zai dinga tsinkaye ga al'aurar maƙotansa. Fa iza ataka kitabi, daga sanda wasiƙan nan tawa ta zo maka, kitabi haza fa hadimhu, ka rusa wannan gidan da gaba ɗaya, in ji Sayyidina Umar. Yace wassalam. Kana samun wasiƙar, a je a rusa gidan without notice, a je a rusa masa wannan gida. Ashe yanzu mutum kawai zai zo sai ya zo ya gida, Sai ya hawa ɗaya ma, sai ya hawa biyu a unguwa ba. Ba fa wai ya gano wani abu a gidanka ba, ya ga tsakar gidanka haramun ne a kansa wallahi. Amma yanzu ka je ka duba ka ga yadda ake gine-gine. Ita hukuma ce take da tsarin gini, ta bayar nan unguwar ga tsarin ginin da za a yi, flat house za a yi, to kowa in zai yi flat house zai, nan hawa ɗaya za a yi, kowa in zai yi irin wannan zai, nan kamfanin nuka ne, ginin da za a yi shine industrial area da ake faɗa ko, da kuma commercial area da kuma me residential area. Nan kawai gurare ne da za a zo a zauna a yi rayuwa, a kwana a tashi cikin nutsuwa. Nan gurin industrial area kamfanin nuka za a yi, nan gurin wato commercial area ɓangaren kasuwanci ne za a yi. Shi yasa aka ware za ga irin su abin da ya yi Sharaɗa ne ko can Bompai ne industrial area su cara, sai aka ce a tsarin da aka yi Kano nan wajen kamfanin nuka ne. Commercial area sai aka yi abin da Ƙofar Mata, Sabon Gari, duk irin wannan gurin sai aka yi su a commercial area. Mu kuma cikin gari sai aka yi residential area. To yanzu kana zaune kawai sai ne zai sa injin markaɗe a ƙofar gidanka ko a gefen gidanka, wai shi sana'a zai, an faɗi inda ake sana'a, ko zai sa injin walda, ko zai sa injin markaɗe, kawai shi nan wajen sana'arsa ne. Wannan cutar mutane fa yake. Ba a gina gun dan haka ba, ba a gina shi dan haka ba. Da in za a yi injin niƙa har ɗan kura muke zuwa mu kai niƙa nan cikin kasuwa, nan ake zuwa, sai ka jima a unguwa baka samu ma injin markaɗe ba, sai da yin bakin Yarabawa akai, su ma a waje za su zo su sa shi yadda ba zai ringa cutar da makota ba. Amma ban da yanzu, yanzu duk wanda ya ga dama da sana'arsa zai fito da ita yadda ya ga dama, ya zo ya abin da ya ga dama a inda ya ga dama, saboda babu tsari na addini. Shi yasa sai na Umar ya ce to mutumin duk da ya gina wannan gidan a rusa shi. Saboda ka yi gida ka haura gidan maƙocinka da za ka iya hango tsakar gidansa, domin ba za matan gidan ba za su taɓa nutsuwa ba. Kaga dai babu zama a tsakar gida, babu shan iska a tsakar gida, babu shiga ban ɗaki sai ana kaf kaf kaf. Ka cutar da shi ko da bai maka magana ba. So da ka ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Manzo Allah sallama ya faɗa duk wanda yayi abin da zai hangi al'auran wani ba da izininsa ba, har mutum ya ɗauki dutse ya jefe shi ya cire mai ido, annabi ya ce ya cire banza, babu kawai a tare da shi. Shi yasa ka kiyaye taɓa haƙƙin ɗan uwanka, musamman yanzu da ake gine-gine, musamman yanzu da ake gine-gine. In za ka yi to ɗaga wa maƙocin naka katanga mana, ko ɗaga masa katangarsa ta yadda ba za ka iya hango shi daga cikin gidanka ba. Amma baka ɗaga masa katangarsa ba, kuma ka bar shi cikin tsaraici, ka yi gini da ruwan gidansa ya daina fitowa saboda gidanka ya yi sama, ruwan gidanka ya fito gidansa zai koma. Duk abubuwa gashi na rashin tsari da rashin sanin haƙƙi shi muke yi. So da haka dai a kiyaya. Muttafaqun alayhi, Buhari da Muslim suka fitar da wannan hadisin.
وفي لفظ
A wata ruwaya ta Imam Ahmad da Imam Nasa'i, Ibn Hibban ya inganta hadisin ya ce
وصححه ابن حبان. فلا دية له ولا قصاص.
duk mutumin da ya yi irin wannan garin a zo a yi rigima don me ba za ka yi min gini a kusa ba, ko ba za ka yi kaza ba, ko ka hau min katanga ba da izini na ba, ko ka shigo min gida ba sani ba, wani abu ya faru, ya ce to babu diya kuma babu kisasi. Kai ka janwa kanka shine aljani. Kai an fahimta, za ka do Allah a kula da haƙƙin mutane, kowa ya tsaya a matsayinsa. Idan za ka yi to ka nemi izinin su ko musamman ma in kai aka zo aka tarar, kai ka fara yin gini a wurin, kai aka zo aka tarar, to ai shikenan. Duk wanda yake zo in yana da dama yayi ne, yayi irin naka. In bai da damar yin irin naka, to ko irin nasa fa bai isa kuma ya zo ya ce me ba, ka canja wannan abun naka, domin irin sai zo ya tara a gurin, ya rage gare shi. Idan ana cewa ne aljaru qabala dari, ka fara kula da makoci kafin ka sai gida. Ko gida aka yi ma ciniki aka ɓoye maka, ashe makocin mutumin banza ne, sai daga baya bayan ka siya ka gane, to kana da dama ka tashi wannan cinikin saboda makocinka. Saboda ka a kiyaya, a kiyaya. Mutum ka sai gida, to in ka yi ginin ka, duk wanda ya zo ya yi irinsa, in ya ga ba zai iya yin sa ba, to fa kada ya sama da wannan, domin ya sama da wannan ya cutar da kai, ya cutar da kai.
Allah da ya kare mu, ya kare mu. Allahumma salli.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillah Rahman rahim. Risala. Na'am.
ومن أخطأ القبلة.
To a wanda duk ya kauce wa alƙibla, idan mutum zai yi sallah sai ta bayu garin ya nemi alƙibla sai ya kauce wa alƙiblar inda ya kamata ya kalla. Kauce wa alƙiblar da ɗan kaɗan ya kauce mata ko da yawa ya karkace mata. An fahimta? Kaɗan ne karkace wadda yawa alƙiblar ko da yawa ne. Sannan yana gani da idansa ko baya gani. Kaga hali wajen guda biyu kenan ko huɗu. Ya kauce wa alƙibla, kaɗan ya karkace ko da yawa ya karkace, hali biyu. Yana gani ne ko baya gani, ma'ana kamar makaho ne shi ko kuwa. Kaga hali biyu kenan, hali huɗu kenan. Na'am.
عاد في الوقت.
To in dai ba a ɗaya daga cikin masallatai ukun nan ba ne, masallacin manzon Allah, masallacin Ka'aba, masallacin Baitul Muqaddas, in dai ba wa'annan masallatan ba ne ba ya dan kauce wa alƙibla ko ƙaƙa, to wannan sai a ce ba komai. Amma in a wani wajiyar wa'annan masallatan ne mutum ya kauce wa alƙibla, to a adafil wakati, ya rama sallar a cikin lokaci. Kamar yaya? Yanzu nan yayi sallar yana idarwa sai aka ce da shi ai ba nan ne gabas ba, nan ne. Ai an fahimta? Yanzu yana idarwa, yana idar da sallah ga algatu wala ai ba nan ne gabas ba, kuma da sauran lokaci, to a ada sai ya sake wannan sallar idan ɗan kaɗan ne, fil lokaci, inda lokaci. Amma idan babu lokaci kuma karkacewa kaɗan ce, to babu komai. A fahimci hukuncin. Amma idan karkacewar da yayi da yawa ce, an fahimta, da yawa ce, kamar nan ne gabas sai kuma ya kalli nan ko ya kalli nan, ai ka karkacewa ta yi yawa, akwai parallel sosai, amma nan ce alƙibla sai kuma ya ɗan kalli nan, kaga ya ɗan ne, ya ɗan karkace kaɗan, to sai ka ce a ada fil wakati. Amma idan karkacewa ta yi haka, to yanzu wajibi sai ya sake wannan sallar ko da lokacin sallar zai fita. An fahimci wannan hukuncin? Na. Sannan yana gani ko baya gani, shi ma hukuncinsa daban. Shine a ada fil waqti, sai ya sake sallah a cikin lokaci. Idan mutum ya saba wa alƙibla gaba ɗaya, kamar yadda muka faɗa ɗin nan, ga gabas nan sai ya kalli kudu ko arewa, to kai ɗaya wannan sallar tasa ta ɓaci, sallarsa ta ɓaci. Idan kuma yana ma sane ne kawai ga inda ake kalla, ce a shi nan ce alƙiblarsa, kawai ya kalli nan, to sallarsa ta ɓaci. Ko ƙaƙa ne, sawa'un da yawa ya kauce wa alƙiblar ko ɗan kaɗan ya kauce wa alƙiblar, in dai yana sane da gangan yayi wannan abu. Tunda akwai masu irin wannan ɗabi'ar ko cewa ai ƙarshen ta ma duk nan ɗin da ake kallo ba ta ce alƙiblar ba, tunda ai forecasting ne ake yi ko muhazatin alƙibla ake kalla, ba wai alƙibla ba ce, yana sane ya karkace yayi nan, to ko mun kankanta yadda ya karkace din, sallarsa ta ɓaci. Kaɗan ne ko da yawa ya, sallarsa ta ɓaci. An fahimta? Idan ko a ɗaya daga wato sallar tasa aka ce ta ɓaci, shi ma yana gani ko baya gani? Idan yana gani ɗaya daga wannan abin ya faru, sallar ta ɓaci. Amma idan baya gani kuma ya zama ɗan kauce da yawa alƙibla ɗan kaɗan ne, to sallarsa ta yi, ba sai ya sake ba. Idan kuwa karkace wanda ya da yawa ce, ya rabu da alƙiblar sosai, kamar ga gabas sai ya kalli nan, kaga ya karkace da yawa, sai ya sallar, to na shine hukuncin a adafil wakati. Idan da lokaci sai a ce ya sake, idan ko babu lokaci shi ma sallar tasa ta yi. Idan ya zama makaho ne fa wannan, in ya zama makaho ne shi kadai aka ba wannan dama. An fahimta? Saboda makantar.
وكذلك من صلى بثوب نجس.
To haka ma Sallah na ɓaci, sallah na ɓaci, ma'ana wa tafsidu salatu, sallah tana ɓaci ga wanda yayi sallah da tufafi mai najasa. Wanda duk yayi sallah da tufafi mai najasa to sallarsa ta ɓaci. Shi yasa aka faɗa idan mutum yana cikin sallah sai ya tuna najasa a tufafinsa ko a gurin da yake sallah, aka ce me? Kaɗa as-salata, sai ya yanke sallah, sai ya je ya wanke wannan gurin. An fahimta? To shi yasa mutumin da sai da yayi sallar ya idar sai kuma ya ga ashe a jikin tufafinsa akwai ne najasa. Shi ne kamar abin da malam yake faɗa a can farko farkon fiqh, wa marra'a fi saubihi maniyan yabisan la yadri ne mata asabahu igtasala wa salla wa a'ada ma salla min akhir nawmatin nama hafihi. Kaga a nan malam kai tsaye ya tafi a cewa maniyi menene? Najasa ne. Kai tsaye ya bayyana maka cewa maniyi najasa ne, don wanda ya gana maniyi busasshe a tufafinsa ko a wandonsa bai san sanda ya same shi ba, amma gashi to ai ya tabbatar da ya gan shi a wandonsa, ai ya san fita yi, yana bacci ne bai sani ba. To yanzu me hukuncinsa? Sai malam ya ce ya je ya yi wankan janaba. Idan ya wankan janaba ya wanke wannan wandon ko rigar, sai kuma ya zo ya sake sai ya tuna yaushe ne ya sa wannan wandon, sai ai yau kwana 3 da sa wannan wandon da ya kwana 3 ta wuce. Malam ce to ya wanke sai ya sake abin da ya sallata a bayansa. Yanzu duk wannan kwanaki guda 3 yana cikin ne, yana cikin janaba, bai yi wankan janaba ba, saboda duk sai ya rama wannan abubuwan da yake kansa. An fahimta? Saboda haka wanda ya yi sallah da tufafi mai najasa au ala makanin najisin, ko ya sallah a gurin da yake akwai najasa a jikinsa, najasar take yana sane ko ya manta. An fahimta? To idan a kusa ya tuna cewa da najasa a inda yake sallah, kawai sai ya yanke sallah. Idan kuma har ya riga ya idar da sallah, shine wa man sallah, har ya idar da sallar tasa, to sallar ta ɓaci. A adafil wakati, sai ya sake wannan sallar a cikin lokacinta, sai ya sake wannan sallar. Shi yasa guri 9 idan yana da tsarki, to duk inda kake, duk najasar gurin ya halatta kai sallah a gurin. Guri 9 in ji malamai suka ce guri na farko ƙarshen 'yan yatsun ƙafarka, inda za ka saka ƙafarka ko kai sujada, a ko ka lankwasa su wajen sujada, inda ƙafarka take, kaga guri biyu kenan. Sai inda za ka sa gwiwoyinka in ka yi ne sujada, to guri 4 kenan. Inda za ka ajiye hannunka in ka yi sujada, guri 6 kenan. Sai goshinka, sai hancinka, guri 8. To duk inda yake da najasa, ko duk nan najasa ne, inda iya nan gurin ba najasa, ko ba za ta taɓa tufafinka ba najasa, to ya halatta kai sallah a wannan gurin ko sallar ka ta yi. Amma inda akwai najasa a guri ɗaya daga inda za ka yi sallah har kai sallar da ita, kana idarwa to sallar ta ɓaci. In ku kana cikin sallar aka gaya maka da najasa a wannan abun, to sallar ka ta ɓaci. An fahimta? Amma idan alƙibla ce ka kaucewa, kana kallon nan sai aka ce maka ai nan ne alƙibla misali, kuma baka idar da sallah ba, shikenan kawai sai ka yi me? Sai ka juyo da alƙibla kawai ka ɗora sallarka. Aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Suka ce a nan sai a magana, sai a aiki da abin da ya faru da mutanen da suke masjidin qiblataini, sai a yi amfani da wannan. Shikenan in a cikin sallan ne to sai ka juya alƙiblar taka, amma in ka idar to ka sake sallah a take. Wanda suka tsananta kamar zahiriyawa suka ce ko ya ka kauce wa alƙibla to sallar ka bate ba. Su ne zahiriyawa, ko yaya ka kauce wa alƙibla sallar bate ba. Sai ka ce to ya za a iya muwazati? Saboda duk wanda zai kalli Ka'aba, ba wai Ka'aba ce fa ake kalla ba, jihar da Ka'abar take, jihar da Ka'abar take. Ta yi yanzu nan mu da muke kallon gabas nan, mu ce nan ne gabas, ko muna kallon ta mi sallah tun da ka taso haka ake yi. To ta yi kuma Ka'abar inda za a ɗauki muwazatin gurin, ta yi a nan ɓarin take.
Ko? Ai ba wai santa da muka tafi kai tsaye zuwa kan Ka'abar muke ba, a'a, jihar da Ka'abar take nan ake fuskanta. Ai a fuskanci Ka'abar kai tsaye kace daga nan inda na yi sujadan nan, inda na kalla ɗin nan, har Ka'aba dogo hanci da hanci, a ba zai yi ba. Amma duk nan gaba ɗaya nan jihar Ka'aba ce. To a nan take ko a nan take ko a nan take. To in a nan take sai kai sallar ka a nan, in dai jihar Ka'aba a nan take sallar ka ta yi. Amma Ka'aba tana nan sai kuma ka kalli nan, to ya ka kai ne ka kaucewa alƙibla. Amma ba lalle ce aka sai ka kalle ta ba. Shi yasa gane wannan karatun shine idan ka je Maka, in ka je ɗakin Allah, za ka ta ko ina ne kawai ita kawai ake kallo, jihar inda take ake kalla, daga duk inda kake kuma jihar tata ake kalla. Saboda haka muwazati ake yi, ba wai santa aka ce sai an ɗauka ba. An fahimta?
نعم.
Shi yasa wanda ya yi sallah da tufafi mai najasa ko guri da yake mai najasa, to sallarsa ta ɓaci, sai ya sake sallah a wannan lokacin, yana sane ko bai sani ba, da an tunatar da shi ya gani kuma yana da iko, to ya sake wannan sallar tasa.
نعم. وكذلك من توضأ بماء نجس.
Na uku, duk mutumin da ya yi alwala da ruwan da yake mai najasa,
نعم. مختلف في نجاسته.
amma fa ruwan da yake akwai saɓani a cewa mai najasa ne ko ba mai najasa ba.
نعم.
Ina misali, iza waqa'a fil ma'i ko najasatun, ko kuma hadisin nan na Bulugul Marami, iza kana al ma'u qullataini lam yahmil al habasa. A samu najasa ta fada a cikin ruwa, amma bata canja ruwan ba, bata juya kalar ruwan ba, bata canja ɗanɗanonsa ba, amma tabbas ka san an yi fitsari a cikin ruwan nan. Za ka sha? Amma bai canza komai ba, yana nan a yadda yake. Ka sha? To mukhtalifun fihi. A yi alwala da wannan ruwan mu a mazhaban Malikiya. Saboda me? Abin da yake lalata ruwa menene? Launinsa, ɗanɗanonsa, warinsa ko ƙashinsa. Shikenan, in bai canja ba, ko ne aka zuba a cikin ruwa mai kyau ne. Shi ce za ka lawa ƙullatai ne, in ruwan ya kai kimanin ƙulla biyu, kamar lita da ake faɗa, ya kai kamar lita 70, lam ya hamil habasa. To ko fitsari kai a ruwa lita 70, yaushe ruwan zai canja? Zai dai kuma babban fitsari ne. Zai ji fitsari ya ji shi kansa ya guwaye shi, saboda acid ɗin da ke jikin fitsari ba ma kashe bango yake. Ka kula duk inda ake fitsari za ka ga to bangon yana da saurin lalacewa da mutuwa, saboda acid ɗin da ke fita daga jikin fitsari, chemicals ɗin da Allah ya zuba a cikinsa wanda kake fitarwa. To idan ruwa wanda yake ana da saɓani a cikin najasarsa, wasu sun ce ya najasta, wasu ka ce ruwan bai najasta ba. Inda ya kai ka san fitsari ya zuba a ciki, ai ka tabbatar najasa ta me ta shiga a ciki, kawai zaka ji kana da ɗan ƙyanƙyami haka a cikin zuciyarka, suka ce to mukhtalafun fihi.
نعم.
To idan ruwa ya samu irin wannan najasa sai kuma kai alwala da shi, to shi ma wannan idan an zo an gaya maka a adafil waqati, ka sake sallarka a cikin lokaci. Amma idan ta wuce shikenan sallarka ta yi, Allah ya karɓa maka. Allah ya karɓa in ya wuce. Amma in a lokacin ne akai, to sai ka sake wannan alwala, sai ka sake wannan alwalar, sannan ka sake wannan sallah.
نعم. وأما من توضأ بماء قد تغير لونه.
Amma duk mutumin da ya yi alwala da ruwa wanda ruwan ɗanɗanonsa ko kalarsa ko ƙanshinsa ya canja,
نعم. أعاد صلاته أبدا.
sai ya sake sallar har abada. Ko nan da shekara ne ya gaya maka, ai bara za mu yi maulidi da yamman nan, wallahi na shiga zan yi kama ruwa, sai na ga ashe fitsari ne a cikin wani yaro, sai na ga yaro yana fitsari a abun nan din da wannan robar. Sai ce, ah, wace roba? Robar da take a nan gurin. Ya ce ta, to an yi ita ne alwala. Kaga shekara guda kenan, kuma ana yi ka zo kai sallah da wannan alwalar, kai sallah da ita. So da haka yanzu ya bayyana a gare ka cewa me kayi alwala da ruwan da yake me najastacce, sai ce to a ada salatahu abada, ko shekara nawa akai sai ka sake wannan sallah.
Sallar ta ɓaci. Ko ba ma sallar ita kaɗai ba, alwalan ma sai ka sake ta. Alwalar ta ɓaci, sallar ta ɓaci. Saboda haka idan za a yi ɗin a kiyaye da ruwa, kamar gida yanzu yadda muke fama da ƙarancin ruwa, an sai ruwa an zuba a roba ko a botiki ko sai a bar shi a buɗe. To ta yi yara su zo su yi wani abun a ciki wanda ba za ka sani ba, saboda rashin kulawa ta iyaye mata, da kai kuma cewa rashin damuwarka akan abin da za ka yi amfani ko tsarki da shi, wanda kamata ya ce duk wanda za a yi tsarki da shi to yana da killataccen guri fiye da yadda wanda za a dafa abinci yake. To amma sai ka samu ruwan da ake dafa abinci shi ake ɗiban ruwa kuma a yi tsarki da shi. Kofin da ake wanke wanke-wanke ko a ɗebi ruwan abinci shi ne dai kofin da za a sa a ɗebo ruwan da za a zuba a buta shiga ban ɗaki. Ko ba haka ake ba ne? In dai ba Allah ne da kai famfo ne kawai zaka murɗa ruwan ya zo ba, in dai za a tanada to gaya wa matarka a ware robar amfani ta ban ɗaki wanda tsabar ruwan abin da ya shafi ban ɗaki da moɗar da komai to da wannan za a yi. Wannan kuma ruwa ne kawai da za a yi wanke-wanke, a ci abinci, a ɗora girki, a yi duk abin da za a yi da shi. In ba haka ba to za ka dinga yin tsarki da maiƙo. Shi ya riga babu ruwansa, duk wannan karatun shi bai san shi ba. Me yake canja ruwa babu ruwansa, kwanan da ya sha koko in ya dilmiya a ciki zai ɗebo ko ya ce bara ya amfani da shi, ko kunu ko wankakke ba a wanke ba ya zo zai dilmiya ce zai wanke. To idan da aka sami irin waɗannan abubuwan kai kuma baka sani ba, ka zo kana buƙata ce an zuba ma ruwa a buta, ka shiga ban ɗaki ka yi tsarki da shi, tunda maiƙon ba jinsa za ka yi a jikinka ba. To Allah an fahimta? To kada fa mutum ya je wa Allah ne ba da ibada ba. Saboda ba ce bai sani ba, a kana da damar shi ya sanya a baya za ga iyayen mu Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Ba yadda za ka shiga gida baka samu da buta da ta alwala ba, kuma da ruwa a cikinta, kuma butar ba wanda ya isa ya taɓa ta in ba mai gida ba. Akwai ordinary buta ta kowa da kowa, amma akwai ta mai gida. Kai ma wannan butar babanka ce ba za ka iya taɓa ta ba, shi kadai zai iya amfani da ita. Sannan in dare yayi sai an samu leda an toshe ne bakin butar, in kuma ta ƙarfe ce za ka samu da murfinta a jiki. Yanzu ba duk ba a yi, duk ba wannan tsarin, duk ana yi ne don kiyayewa kada wani abin da zai zo ya ɓata maka ibada ya shiga ciki wanda baka sani ba. Ko babu ruwan Allah da ban sani ba, domin an ce kai alwala da ruwa iri kaza, da ka zo alwala ka bincika shi ya zama haka. Ko yanzu da aka zuwa mutane kawai kowa ya je ya so maka ruwa, ya zo ɗebo ruwa a jarka ya shigo ma da shi cikin gidanka, baka san ya yake ba, a ya aka ɗebo ruwan, me ya faru a cikin jarkar tasa, duk baka sani ba. Kawai dai gashi nan taqabbalallahu, dai Allah ya karɓa mana kurin. Amma dai wajibi a tsaya mutum ya kiyaye abin da ya san zai doshi Allah da shi, abin da ka san zaka doshi Allah da shi. Wannan buta ta ce kawai wanda ya dinga taba mu, ta ruwa na ce, ta amfani na ce, ta tsarki na ce, ta alwala ta ce. Shikenan wannan botikin na ruwa ne, na wanka ne, wankan ibada ya kama to a nan za a yi, ba wani abu da zai sa a taba shi. In ya sati ɗaya sati biyu a ɗauko a wanke botikin a gyara shi yayi kal, in na ƙarfe ne ko na roba a gyara maka shi, shikenan. Amma idan ba haka ba to za ka dinga yin ibada da maiƙo, shi ko da ruwan ya canja to ibada ba ta karɓu ba. Ka ji an ce a ada abadan, ka sake sallah har abada. Shine wa amma man tawadda'a, wanda yayi alwala bima tagayyara launuhu, da abin da kalar ruwan ya canja, au da'amuhu, ko ɗanɗanar ruwan ya canja, au rihuhu, ko ƙanshin ruwan ya canja, sai ce a ada salatahu abadan, titir sai ya sake sallah, titir har abada, ko shekara nawa ne sai ka sake sallah don wannan sallar ba ta yi ba. Wa wudu'ahu, ko sai ka sake alwala. Da to kaga kenan ai kiyamar laili zaka yi wa kanka, wannan ma baka da butar kanka ka siya, ba wai sai azumi ya zo za ta sayo maka ɗan kofi da roba wai ta canja maka abinci ta yaudare ka ba. A'a, ta sai ma buta ta musamman ta alwala da tsarki, wannan naka ne. Taimaka wannan ya fita sai mata canja maka kwanan abinci. Ka san da mata azumi ya zo haka suke ko, sai a ce an dan canja mai gida kwanan abinci dai ya ce abinci da yawa ya kasa ibada, ya ta bacci yana jin daɗi. Ha to yanzu ya samu buta mai kyau wadda za ta zama to taka ce, da botikin ruwanka mai kyau naka ne, ko botikin fentin nan ka siya, wannan naka ne. In a ɗakin ka ma za ka je ka ajiye, in za ka yi alwala ko za ka yi wanka, kada ka bari wani abu ya taɓa maka, don wannan tunkarar Allah kake yi da shi.
Amma wallahi in ka bari mata babu ruwansu da ruwa mai kyau na jiya mata za a zuba na yau a nan, na shekaran jama'a a zuba shi a ciki, duk abin da ya babu ruwansu da shi za a yi tsarki komai. To kakka yadda da wannan tsarin. Na'am. To alhamdulillah ya isa haka. To sai mu tashi wa rukhisa. To Allah ya ba mu fahimta. Allah ya ba mu fahimta. Allahumma salli ala خاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وعن أنس رضي الله عنه.
An karɓo hadisi daga Sayyidina Anasu, Allah ya ƙara da gare shi, Riyadus Salihin.
أن النبي صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wa sallama
وجد تمرة في الطريق.
Allahu akbar, kaji irin tsantsanin manzon Allah. Wato kaf kaf da rayuwa da gudun kada a yi wani abu da Allah bai yarda da shi ba. Anas yake cewa manzo Allah sallama ya ga dabino akan hanya, ƙwarar dabino akan hanya.
فقال لولا أني أخاف أن تكون من الصدقة لأكلتها.
Sai annabi ya ce, Ba don gudun ina tsoron ban san ta mecece ba dabinan nan, kada ya zama na wani ne zai sadaka ya manta bai gani ba ta faɗi, da na ɗauki dabinan nan na ci. Faman ittaqa shubhati faqad istabra ne. Shubha ya ce ban sani ba, ina tsoron a ce ta sadaka ce. Shi kuma manzo Allah baya ne, baya cin sadaka. To don gudun wannan sai ya fasa cin wannan dabina. Kaji tsantsani, kaji yadda ake tsantsani. Yace ba don gudun wannan ba da na ci, amma tunda ban san ta mecece ba zan ɗauka in ci ba. Yanzu ga 1000 akan hanya, ai kana babur ma mutum taka wurki zai takawa zai ma an ba za mu ce tasa ce, ai ta rigima ce yanzu nan da aka juna ya fara laliban ƙarya, wai 1000 ta faɗi. Ba taka ba ce, ka ƙyale ta. Ai ka san taka, ka san ba taka ba. Lalla a jinka babu 1000, amma ganin cewa inda za a haƙura a barta har me ita sai zo ya ɗauki kayansa. Da yawa wanda yake jefar da abu sai ya biyo baya. To in ka ƙyale shi ne shi zai zo ya ɗauki kayansa. To amma ina da za ka ganta a hanya sai ka samu dutsen da ba zai hana a ganta ba, sai ka ɗora don kai iska ta ɗauke ta, sai ka wuce kai tafiyar ka. Me ita ya zo ya ɗauki kayansa. To amma yanda ɗa da uba ne ko ya da uwa, ƙarshen ta sai a yi rige-rigen kan hannu tsakanin waye zai ɗauka, wa Allah ya bawa, eh wai wa Allah ya bawa. Ita ko tsintuwa in kai ta mun karanta alluqudatu, sai kai shekara kana cigiya, sai kai shekara kana cigiya. Yanzu ko har mutum ma Allah Allah yake yi tsintuwar ko wai har mutum ya tsintuwa ya ce ga ta ya gani, sai a yi ta zagin sa cewa ba shi da arziki. An tafi an ban masa kaya a cikin adaidaita sahu, ya zo ya bayyana saboda rashin arziki. Haba, mutum ya ji tsoron Allah, ya san ba nasa ba ne ba, ai ya kai ya cigiya, me shi ya samu ya bashi ya tafiyarsa. To ga dai manzo sallama saboda tsantsani bai san ta me ba ya kauce mata, bai san ta me bai kauce masa. Wani ban Allah da aka tafi Burkina Faso, an je ga kaza ta yi haka, ga ungulu ta yi haka, ya ce to kar ka ci komai a nan ko ruwa sai ka wuce wannan ƙasar. A yau wani ta kashe bahati, baka san me zaka ci ba, nama ne iri iri gashi nan, to baka san wanne zaka ci ba, da zabo da unguliya zaka gane bambancin su, duk a gashe ko babu kai. Na za a gane na ce a ni da cin abu ko ruwa to sai na bar wannan ƙasar, sai na bar wannan ƙasar.
متفق عليه.
To kamar yanzu a ce arne ya yi Kirsimeti ce zai baka abinci ka ci, ka ci da nama ko ba ka ci ba? Yayanka ya yi kira sunan Allah ko bai kira ba? Mushe ka ci ko nama ka ci cikakke? To kaga ai shubha ta ne ta shiga ciki. Inda da zai yi ya kira sunan Allah fa lillahi alhamdu. To amma ka san ya kira sunan Allah ko bai kira ba? Ka sani ba. Kada ita wani ya ce a zo a yi masa yankan ragon suna ko murɗewa aka yi, malamin ya zo yanka ragon, sai bayan an gama sai yake ce masa wai ka kira suna, ka yi addu'a yankan rago? Ya ce ah, Dama ana addu'an za a yanka dabba ne? Shi bai ma sani ba ko shi ne malamin da aka sa ya yanka masa dabbar suna. Yace dama ana addu'an za a yanka dabba? Ga dabba a yanke. Kaga Allah ya kare mu. To kaga baka sani ba an kira sunan Allah, to shubhar sai ta hana ka zakewa a irin wayannan abubuwa. Kamar interest na banki yanzu. A ci ko ba a ci ba? Interest da ake sawa kuɗin ruwa, a ci ko ba a ci ba? Ba a ci ba. Ƙato kuɗi ne ya jawo kuɗi ba tare da ka juya shi ba. Ai ƙararrawa wannan ya bayyana. To amma kuma ka ban musu? To ka ɗauko? Ka yi amfani da shi? To me za ka yi da shi? Eh, shi kenan sai ka ɗauko a gina kwalabati da shi. Ko a sai ƙasa a zuba akan hanya mutane su taka. Babu lada, kar ka sa lada a ciki, ai ba tsarkakakke ba ne ba. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Wannan kuɗi ne wanda aka juya shi, aka sa kuɗi, aka juya kuɗin suka jawo da kuɗin ba tare da an yi wani aiki da zai nuna hakan ba. Shine interest irin na bankuna da ake yi. To haramun ne mu a musulunci mutlaka, amma bai kamata kuma a ban musu ba, sai a karɓa, amma kai ya shiga cikin dukiyarka ko kai aiki na wani abu da shi da zaka sa ran alheri da wannan abu, babu ruwan Allah da shi. Wa anin Nuwas bin Sam'ana, an karɓa daga Nuwas dan Sam'ana, shi kuma ya karɓa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce,
عن النبي البر حسن الخلق.
Yace na tambayi manzon Allah anil birri wal ismi, wai me ake kira nagarta, menene kuma zunubi ya Rasulullahi? Fa qala, sai annabi ya ce albirru, nagarta, nagarta husnul khuluqi, kyakkyawar ɗabi'a. Kawai ka zama mai kyakkyawan hali, mai kyakkyawan mu'amala, mai kyakkyawan dangantaka, mai kyakkyawan zamantakewa da al'umma. Kar ka zama abin kai ce kowa ya zauna da kai yana wayyo Allah ya isa, ya rabu da kai ba daɗi. Kar ka zama mai wannan ɗabi'a, wallahi ba mai kyakkyawar ɗabi'a ba ne. Ka zama mai wanda in baka nan ana shauƙin ka, in ka zo ana begen ka. Amma kar ka zo ka zama wanda ana tare da kai ana jin daɗi, in ka tafi ya ce wallahi mun fi jin daɗi. Eh, an riga wata mala, ai da ka tafi wallahi sai muka ji daɗi. Ya ce au, to da na dawo fa, eh, sai muka ƙara ji. Ka kai ka san ba da gaske ake ba. Eh, to kyakkyawar ɗabi'a ita take sanya maka jin daɗin mu'amala da zamantakewa da al'umma. Yawwa, to manzo Allah ya ce nagarta a rayuwa shine mutum ya zama yana da kyakkyawar ɗabi'a.
والإثم ما
Shi ko zunubi da abin da yake motsa maka a zuci.
وكرهت أن يطلع عليه.